Ƙaddamar da ƙuduri gaba ɗaya, to kuma ba za a ɗauki wani mataki ba. Kenan don haka shi yasa kuka ga abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya. Saboda ƙasashe guda biyar a cikin duk waɗannan ƙasashen duniya su kaɗai suke da veto. To shi yasa sai yanzu su waɗannan manyan ƙasashe suke gani ya dace yanzu a ƙara faɗaɗa shi wannan inci na veto kin wannan. To amma kamar ƙasa ta Faranshi ita ma tana gani ya kamata a rage masu wannan inci na veto kin, a rage musu fawa. To ita ma wannan ai wata siyasa ce da wani makirci ne suke so su huddo, ba wani abu ba. Ba wai dan suna son wai waɗannan ƙasashe da suke ma mulkin mallaka ba ne ko suke dannewa. A'a, saboda sun ga yanzu duniya tana nan tana sakewa. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniyan daman ba abin da ya kamata yanzu a ce ta yi, ya kamata a ce ta ɓarke ta watse saboda ba ta da amfani. Haka wannan minista na harkokin waje na Malaysia ya ce ba ta da amfani a yanzu. Da ƙasashe da dama waɗanda suka hau wannan teburi sun ce ba ta da amfani, gara a wargaza ta ma. Saboda yanzu abin da yasa suke yunkurin a ba Afirka mazamna a cikin shi wannan Security Council kin nan, saboda suna gani Afirka yanzu tana nema ta kuɓuta, suna bin wannan hanya na manufa na su Rasha da sauransu, kuma Rasha da China da waɗannan ƙasashe wanda suke tattare da su suna nema ƙarshen ta in tahiya ta yi tahiya gaba ɗayansu su ɓarke, su ma su je su wata ƙungiya wadda za ta yi kamar gashi da suna, za ta yi kishiya da ita da wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko ɓarke duniya. Tunda wannan Majalisar ta Ɗinkin Duniya ba abin da za ta tsinana. Haka wanda minista na sadarwa, wannan minista na harkokin waje na Malaysia ya ce a gaban idonmu, ya ce a nan, ya ce Isra'ila, wannan kin wani minista na Isra'ila ya zo ce ciccira ita wannan charter kin, ya ciccira kundin tsarin na Majalisar Ɗinkin Duniya, ce ba wanda ya isa ya zo hana su su je su kashe 'yan Palestine. Ya ce kuma muna kallo da idonmu, kuma mu ce wai wannan ita wata majalisa ce wadda ya kamata a kimanta ta. Ba yau batun da aka gina ta kullun surutai ne ake yi, kuma kullun mulkin danniya ne ake da mulkin mallaka. To don haka suke gani ya kamata a kawo sauye-sauye. To wayannan ƙasashe azzalumai ba za su yarda ba. Duk wani abu da kuka ji sun ce na sauyi, to wanda za su ƙara gani yadda za su yi su cutar da wayannan ƙanƙanan ƙasashe ne waɗanda ba su da ƙarfi na soji. To don haka kenan 'yan Afirka ma ni ban gaba miye suke, menene Majalisar Ɗinkin Duniya take tsinana musu. Babu abin da ake tsinana mu da ita da babu duka uwa su ɗaya. Da ita da babu. Yau wannan ƙasashe inda za a ce gaba ɗayansu su yi tawaye, su bar waɗanda suke da veto kin su zo su riƙa zamana suna Majalisar Ɗinkin Duniya, da su da kansu za su sake manufa, saboda sarkin yawa ya sarkin ƙarfi ƙarfi. Inda duk waɗannan ƙasashe za su taru, to wata ran ɗan adam cin kanshi sai ka gani akwai wani lokaci da dabba sai ka gani tana dubara, amma ya ga ɗan adam ya gaza dubara. Tunda kun san wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya ba ta kare hakkin ɗan adam, da sunan ta kare hakkin ɗan adam ta tsaye da yaƙi aka gina ta. To amma a yanzu ga abin da yake faruwa, kusan shekara nawa da aka gina ta, shekara kusan 80 ba ɗaya a yanzu da aka gina ta, bayan yaƙi da take haddasa a duniya, babu waɗansu yaƙi da Majalisar Ɗinkin Duniya take tsaidawa. A gaban 'yan Afirka aka kashe Kadafi, me suka yi? Wannan zancen Kadafi ma an mance da shi, babu wanda yake kashi a bisa kan teburi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shekarar da Kadafi ya zo nan ga ya yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce a ba 'yan Afirka, ya ce diya, ya ce saboda bauta da suka yi, kuma ya ce ba ta da amfani ita wannan charter kin, wannan kundin tsarin na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kama shi ciccira shi. To wannan shekara da za ta zo bai dawo ba, sun kashe shi. To amma yanzu Isra'ila a gaban idansu Isra'ila za ta kama wannan kundi na tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ciccire shi, saboda su suke riƙe da duniyar. Kamar yadda nake faɗi muku, Amurka kanta tana jin ciwon abin da yake faruwa a Gaza, a Palestine, amma ba yanda za su yi, saboda Isra'ila uwan gidansu ne. Duk waɗanda suke fashin baki suna a Amurka ta ɗarme mata gindi, Amurka wallahi ita kanta tsoron Isra'ila take, ina mai tabbatar muku da haka, saboda a cikin Amerika nake. Kuma duk wani wanda yake neman mulki a Amerika sai ya samu goyon bayan Yahudu, kuma sai an kai shi wannan Jerusalem kin nan, sai an kai shi birnin Kudus, ya tahi gurin wannan katangal wannan inda suke sallah nan, sai ya je ya yi sallah. In ba haka ba, ba za ka ci ba zaɓe. Yanzu Kamala Harris in tana so ta ci zaɓe sai an kai ta can. Donald Trump dama ya saba tahiya gidan shi ne, tunda shi ya maida Ita Jerusalem ta kasance capital, ta kasance ita ce babban birni na Isra'ila, wanda kuma na Palestine ne. East Jerusalem kin nan na Palestinawa ne, amma Trump da ƙarfi da yaji ya maida ta a hannun su Yahudawa saboda neman fitina. To kun gani, to a yanzu wannan kisa da suka yi, suna jire ne Iran ta shigo, suna ta provoking kin Iran ne. Iran ce suke tsokala faɗa, suna tsokalar ta faɗa. To Iran har yanzu dai ba su ce komi ba, ba su huto ba suka ce ga matakin da za su ɗauka. To amma a yau su ɗan Hezbollah sun kai hari, har ma sun samu sun bugi.